Idan ba ku manta ba, a baya mun ji yanayin amul huzini, wannan shekara ta bakin ciki wanda musulmai suka ambace ta da amul huzin, shekara ta bakin ciki, domin cewa wannan shekara ne manzon Allah ya rasa masu bashi kariya a zahirance, ya rasa ɗaya a cikinsu, wanda daga cikinsu shine akwai Abu Talib. Manzon Allah ya rasa shi a zahirance kenan, don mun san cewa Allah da kanshi ya faɗa cewa wallahu ya asmuka minan nas, Allah zai kiyaye ka daga shirin mutane daga kuma mutane. Wannan na zahiri, amma mun san su ma suna wa manzon Allah kariya. Na Allah ya rasa shi, manzon Allah kafin Abu Talib ya wafati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya gabansa, ya matsa masa a inda manzon Allah ya nemi masa ga ce la ilaha illallah. Na Allah ya ce mishi ya amma wallahi ilaha illallah ashhadu bika laha yawmul qiyamah. Na Allah ya ce ya kai Amina, ka furta kalmar la ilaha illallah, zan tsaya maka da ita in shaida maka da ita ran tashin alƙiyama cewa ka furta ta. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu wayan suka kawo cewa bai furta wannan kalma shahada ba, amma wasu kuma wayan malamai sun ce ya furta, domin cewa Abbas shi ya dai gama kin shi yana motsi yana motsi, sai ya matsa gujin bakinsa ya je yana furta ta, ya ce ya Rasulallahi wallahi qad qala kalmatin lati sa'alta, ya Rasulallahi wallahi na je yana furta wannan kalma da ka tambaye shi. Na Allah ya ce amma ni lan asma, ni kuma gashi ban ji ba. Ya ce ni na matso na ji wannan kalma ya Rasulallahi, ya ma rantsi aka dai wayon malamai suka zo mu dai a wannan shekara ne ita ma sai da tina Khadija dan wasu kwanaki ita ma ta wafati. Kuma tun da fa Abu Ɗalibin ne ya wafati, ƙarshen suka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da suke so su mishi wannan su mishi wannan. To Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam da kan shi faɗa cewa malalat minni Quraysh shay'un akrahu hatta mata Abu Talib. To a Qurayshawa ba su taɓa mun wani abu wanda nake ƙin shi ba, akrahu hatta mata Abu Talib. Sai ta Abu Talib ya fati ne suka farin ciki, su suka yi murna cewa sun samu chance kuma za su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa da bakinsa. Kun ga amma ai manzon Allah kuma yana da wata matar shi za ta kare mishi, yanzu za ta iya ta kare tun ta ma tana da bayanta, tana da fadawan ta ita ma ta a shekaran kuma manzon Allah ya rasa ta. Ga ita ma manzon Allah ita ma ai yayi rashi, don ta ma ai ta so manzon Allah, ita ce fa wanda take kwantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali. Dan mun lura za mu ji a baya lokacin da manzon Allah yake zaune a kogon Hira, da ya fara ganin mala'ika Jibril bai taɓa ganin shi ba, ya manzon Allah ya firgita da abin da suka faru, ya koma gida a firgice da kwantar ma da manzon Allah da hankali. Wannan mutumin daidai ya gani har sai da ta sai za ta yi manzon Allah ji muzammili ne ta mishi a wata waya ma har da uwa ta samu manzon Allah kai ta kwanta mishi da hankali, ta ji gujin sauran ƴan uwanta da danginta da malamai malamai akan ta dai ji cewa wannan mutumin da manzon Allah ya gano yawa ne shi. Suka bayyana mata shi mala'ika Jibril ne tsarkakakke ɗan saƙon Allah, wannan shine annabin ƙarshen zamani, wannan wanda cika aura. Sai dai kawai manzon Allah hankalin shi ya kwanta, yanzu ya daina wannan tsoron da kuma manzon Allah ya rasa ta. Kuma abu za a yi za ta iya sa fadawanta a ji a tare manzon Allah, duk da ta mace ce ba da wanta fita sai ta sa fadawa kuma mutanen aiki je su tare manzon Allah. Amma yanzu shi ita ma manzon Allah ya rasa ta. Tana ta kaɗai ma idan manzon Allah ya da a ce ko sai da tuna Aisha idan ta ga yadda manzon Allah yake tunawa da sai da tuna Khadija ta dinga kishi da kanta. Ita ma sai da tuna Aisha ta ce ma girtu ala imra'atin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma girtu ala Khadija. Ni dai sai da tuna Aisha ta ce ban taɓa kishi wata mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar sai da tuna Khadija, ta ce ban taɓa gani ba. So da shi manzon Allah idan ya tuna ta kawai ana cikin haka ya tuna ta, tuna abin da ta yi, sai ya sa ya ɗauko a yanka raƙumi ko kuma a yanka akuya a yanka. Bayan an yanka A yi ta farfasa ko a bebe su ko kuma a soya shi soya. Don Allah ya raba mu danginta na subanta, abokanta, ƙwayenta kawai tana ta, wanda kuma ita ce wanda Allah ya aiko mala'ika Jibril da ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana gaida Sayyidatina Khadija, kuma Allah yana mata albishir da cewa Allah ya gina mata katafaren gida a cikin gidan aljanna da Sayyidatina Khadija. Haka dai manzon Allah ke mutuna ta ɗaya gasa ta ba a shekarar ne su kuma Qurayshawa sun yi farin ciki da yasa su kuma musulmai suka ambace ta da shekarar nan na bakin ciki ne wa'annan mutanen manzon Allah ya rasa, ai an kai bakin ciki. Tunda daga nan ne fa Qurayshawa suna wulakantar da manzon Allah. Daga cikin abubuwan da suke ma manzon Allah na abin da ko daɗin ji ba ma daɗin ka ji ko mutum yanzu ba zai iya su zo wajen manzon Allah fiye annabi, wai su zo ta bayan shi zo suna nuna shi da waki, suna nuna shi da waki iya zubila. Ko kuma a'a, manzon Allah yana tafiya kawai abun shi sai su kira shi ta kai Muhammadu ba girma wai Muhammadu. Na Allah ya juyo ta jikin shi, shi da manzon Allah ba yawa yake ba, bai amma ta shi yawan juya haka, a'a ba irin ba ne, shi duka jikin shi haka zai jujjuya da jikin shi tas ya juya. To bayan manzon Allah ya juya da jikin shi, wasu kuma sai su fara rayuwa suna nuna shi. Allah wannan ɗin izgilanci ne ya zule. Yanzu alal misal aka kira ka, kana tafiya gida ma wata buƙata kake da shi ba a sani ba, kana tafiya kana tafiya kuma sai wani kai ya ce wani zo, kana zuwa kuma sai fara maka dariya, wani hauci zaka ji hauci kan mene, amma shi manzon Allah ya zo haka su dinga mishi, manzon Allah kai ke haƙuri. Ko kuma a'a akwai manzon Allah yana zo na abin shi su haka wani za su ɗan wani maganan nan sai ka ce shige ko su zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaza da kaza, sai ko kuma kai su ba su manzon Allah a baya, Allah kai ke kale su da ɗaukan mahaifa na raƙumi su dinga gwatsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka yanke shawarar nan da irin su Abu Jahal, irin su Utbatu bin Rabi'a, wanda daga cikin waɗanda aka dai kwamitin mitin ɗin wanda za a yi aikin nan, domin kun san ba mutum ɗaya zai iya wannan ba, kawai a ce lokaci ɗaya sun tara ga irin su Abu Jahal, Utbatu bin Rabi'a, Mashubatu bin Rabi'a, Walidu bin Utbatu, da irin su Umayyatu bin Khalaf, Mu'aytu bin Abi Mu'ayt. Shi ma ɗin an haɗa shawara da su, an buga wane ne wannan ya ga yana tunanin kaza domin shi ya ga kaza, wannan ya ce ka shi fa kaza da kaza. A ƙarshe dai aka samu wanda ya ce shi zai iya, saboda jin abin da ya faru gaba. Am dakata a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا. الفاتح.